Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na ƙwallon ƙafa. Shirin ƙwallon ƙafa shiri ne da zai ringa zuwa muku kai tsaye daga wannan tashar tamu ta Naija Hausa TV. Sunana Muhammad Wakili, wanda aka fi sani da Ya Muhammad. Zan ringa gabatar da shirin tare da abokin aiki na.
Sunana Adamu Garba Muhammad, wanda aka fi sani da Yaya. Shirin ƙwallon ƙafa shiri ne da zai dinga kawo muku sharhi da nazari, siye da siyarwar 'yan wasanni, tattaunawa da magoya bayan ƙafa da kuma jin ra'ayoyin magoya bayan ƙwallon ƙafa.
Mu fara da Premier League. League ɗin da ake cewa ya fi zafi da kuma ƙalubale iri-iri. An samu sauye-sauyen kwace-kwace a Premier League. Haka zalika an samu sauye-sauyen 'yan wasanni a Premier League. Tumatumai suna kashe miliyoyin yurori domin siyan 'yan wasanni. Bara mu fara da kan kwace-kwace. Malam Adamu, me kake gani ga sauye-sauyen da ake samu na kwace-kwace? Liverpool sun canza coach, Chelsea sun canza coach, Man City sun canza coach, Manchester United coach ɗinsu da suka taho da shi shine, shin zai iya ɗorewa? Arsenal ɗin dagwai-dagwai, samarin Arteta, Arteta zai iya? Ƙalubale da yawa a Premier League. Yanzu mu fara kan kwace-kwace, me kake gani, me kake tunani?
Eh, gaskiya ma abin da zan ce akan kwace-kwace, akwai kwace-kwacen yanzu Sifaniya har guda uku a cikin gasar mu ta Premier League. So gaskiya kuma Pep ya tafi, sai kuma mutum biyu suka zo 'yan Spain. So abin da nake gani akan kwace-kwace, kamar shi Xabi Alonso, gaskiya dole zai koyi, duk da ya san Premier a baya, yanzu gaskiya sai ya yi haƙuri, ya jira ya ɗan koye ta. In Chelsea suna da haƙuri suka ba shi lokaci, ina ga zai iya ci musu wani wasu kwafa-kwafai. Yawwa, shi ne. Sannan kuma duba ga Enzo Maresca, daman ya san Premier. So ina tunanin kawai team ɗin ne dai sai shi ma an ɗan ba shi lokaci kafin ya kai wa karansa tsaiko. Amma duba ga Manchester, gaskiya coach ɗinsu yana ƙoƙari sosai ya ga ya saka su a cikin gasa. Ba lallai ba ne su iya cin kofi wannan season ɗin, amma za su yi kusa da cin wasu kwafa-kwafan. Duba da sun fito Champions League, wasussuka za su yi masa yawa, zai raba hankalinsa, kamar yadda Arteta ya yi a farko-farkon fara coaching ɗin shi da Arsenal. Yana buga kwafa-kwafai da yawa, sai ga ya ƙare bai ci kowanne ba.
A mu kalli Liverpool, coach ɗin Liverpool a taƙaice, an sallami Slot, ga kuma irin rawar da ya gani ya taka, kamar Liverpool ɗin ba irin wadda Klopp ya tafi ya bari ba. Shin wannan wani ƙalubale ne a gabansa a Liverpool yanzu da zai fuskanta?
Eh, gaskiya ƙalubalen da zai fuskanta rashin wasanni, rashin 'yan wasa 'yan gaba. Kaga sanda Luis Diaz ya tashi ba a samo madadinsa ba. Sanda Muhammad Salah yanzu ya tashi, har yanzu ban ga sun sai madadinsa ba, kuma gashi za a fara gasar Premier League. Kuma su Liverpool sun.